الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد سيد الأولين والآخرين، وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode wa Allah Maɗaukakin Sarki da ya sake haɗa fuskokinmu masu albarka a wannan masallaci a wannan rana, kamar yadda aka alƙawarta cewa a yau za a yi lacca ta uku a jerin gwanon laccoci da ake gabatarwa dangane da abin da ya shafi hada-hadar kuɗi a musulunci, wanda Malam Ghazali Ahmad yake gabatarwa. Wannan shine zama na uku, kuma kamar yadda malam ya sanar da ni, kuma shine zama na rufewa akan wannan maudu'i da aka fara mai albarka. Maudu'in yau a jerin gwanon laccoci shine hajojin hada-hadar kuɗi na musulunci, Islamic financial instruments. Duk muna buƙatar su, domin ko ba komai addinin musulunci addini ne wayayye, kuma bai kuntata mana hanyoyin samu ba. Sai dai wanda ya sani ya sani, wanda bai sani bai sani ba. A yau insha Allah za a ilmantar da mu, mu ƙara fitowa cikin haske. Allah ya saka wa malam da alkhairi. Malam bai buƙatar doguwar gabatarwa, kasancewar ya riga ya zama ɗan gida. Insha Allah ta'ala kai tsaye zan miƙa abin magana ga malam. Sai dai kamar yadda muka sani, wannan shine zama na uku kuma na ƙarshe. Don haka zai kasance laccan ta minti 50 ce insha Allah, da kuma mintoci kuma zai zama na tambayoyi. Kamar yadda aka saba rubuta tambayoyi ake domin a sauwaƙa ko a taƙaita lokacin tambaya ɗin. Na haka wanda ya fara sauraron lacca daga baya zai iya rubuta tambayoyinsa domin ya turo daga bisani za a karanta. Allah ya saka malam da alkhairi. Falyatafaddal shaykh mashkuran ma'jura.
Jazakumullahu khairan. Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد, ‘yan uwa waɗanda suka samu damar halarta da masu kallon mu kai tsaye da ma waɗanda za su samu daman kallo nan gaba, ina mana sallama irin ta addinin musulunci, sallaman 'yan aljanna. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Allah ya sa mu cikin 'yan aljanna, mu ci gaba da cewa salaman salaman. Ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya mana gamdakatar da faɗa abin da yake daidai, ya kuma tsalkake ayyukanmu daga riya, ya sanya mana ikhlasi a cikin duk abin da muke yi, kuma ya ba mu ikon ya datar da mu faɗa abin da shi ne daidai. Bayan haka, wannan kamar yadda Imam ya yi gabatarwa a taƙaice, wannan shi ne zama na uku a gwanon waɗannan muhadarori da muka gabatar. Allah ya ba da iko domin ilmantarwa da faɗakantar da kanmu akan wannan maudu'i mai matuƙar muhimmanci, shine maudu'i na kuɗi, wanda mu'amala ce ta yau da gobe da kowa yana ta'ammali da shi. Bayan haka kuma, kamar yadda muka sani dai har ila yau, addinin musulunci addini ne cikakke kammalalle, wanda komai da komai ya tsara mana, har ma'amalolinmu da muke yi wanda ya shafi har kuɗi da duk wani hada-hada da ake na kuɗi da ma kasuwanci. Mun yi bayani a gurguje saboda yana da wannan jeri ne, gini ne muke yi akan maudu'an da muka yi guda biyu na baya. So wanda bai samu ya saurara ba zai iya kalla, akwai a channel ɗin mu na YouTube mai suna Al'ummar Mu Podcast. Amma duk da haka zan ɗan yi ɗan wani talhisi kaɗan saboda ya zama cewa dukanmu za mu iya tafiya gaba ɗaya. Don gini ne, idan ba mu fahimci na baya ba, la'alla wannan zai ɗan ba mu Wahalan fahimta. Abu na farko shine mun yi bayani akan cewa akwai ƙa'idodi da duk wata hada-hada da za a yi da kuɗi ko ta kasuwanci a tsari na shari'a, dole ya zama cewa an samar da waɗannan ƙa'idodi. Aƙalla akwai ƙa'idodi guda biyar waɗanda ana so a samar da abubuwa guda biyu, a kauce ma abubuwa guda uku. Abubuwan da za a kauce ma, na farko shine riba. Mun riga mun yi sharhi akan wannan, ba sai mun maimaita ba, amma dai riba kowa ya san wannan haramun ne. Wa halallahu al-bai'a wa harama riba. Yana daga cikin kaba'irori da Allah ya yi wa idi, ya yi narko tanadi na azaba a cikin Ƙur'ani. Cikin kaba yana cikin abin da har Allah ya ce wanda bai bari ba ma ya shirya, Allah yana sanar da shi cewa akwai yaƙi tsakanin shi da Allah, wal iyadu billah. Allah ya tsalkake mu daga riba. Riba shine abu na farko da dole sai mun guje mishi. Abu na biyu, dole sai mun guje ma abin da ake ce ma gharar. Gharar shine abin da yake da ruɗu da rudi da yawa, excessive risk, kasada da ta wuce hankali, ko kuma abin da babu ba bayyane yake ƙarara ba, ba a ma fahimci abin ba. Akwai abubuwa, akwai ishkali, akwai abubuwa da suke ɓoye, ma'ana akwai ambiguity kenan. Na san nan Abuja ne, sai ana ɗan haɗawa da Turanci. Akwai ambiguity ko excessive risk, shine gharar. Duk abin da yake da wannan dole a guje mishi. Sannan abu na gaba shine mun sani akwai abubuwan da Allah ya halatta na ci da na siye da siyarwa, to dole su ma a guje musu. Abubuwan nan, duk abin da Allah ya haramta a yi shi, to samar da shi haramun ne shi ma. Kaman shan giya, Allah ya haramta shan giya, samar da giya ma haramun ne, siyarwa haramun ne, saboda ta'awuni ne alal ithmi wal udwan. Sannan akwai abubuwan da su kuma suna yaɗa ɓanna ne a ban ƙasa, kamar abin ta'addanci da sauransu. Sai da abinci, hatsi halak ne, muna buƙatan shi. To amma idan kana da yaƙinin waɗanda kake siyar ma, kake supplying ma, ta'addanci suke yi, kamar abin da ya addabe mu yanzu, kaga anan ya haramta kenan, dan abin da kake yana taimakawa wurin yaɗa ɓanna a ban ƙasa. So abubuwa uku nan a guje musu: na farko riba, na biyu gharar, na uku kuma haramtattun kasuwanci. Abubuwa biyu kuma dole a samar da su. Na farko shine ya zama akwai risk sharing, ma'ana a raba, a ɗauki kasada tare. In an samu riba za a je da riba, in an samu asara ko akasin haka, ko riba kaɗan ko mai yawa, duk tare za a tafi. Profit and loss sharing. Ya aka raba wannan daga yarjejeniyar da aka yi ne, ba wai ana nufin a raba daidai ba tsakanin kai mai kuɗi ko ku masu kuɗi, ko tsakanin mai kuɗi da wanda yake yin kasuwanci, amma dai ya zama in riba kuna tafiya a ɓangare ɗaya ne. In an samu da yawa, duka za ku samu da yawa, akwai proportionality. Wannan kenan shine risk sharing. Na biyu kuma da ake buƙatan a samar, wanda shine ƙa'ida ta biyar, shine duk abin da za a yi da zai sa ka samu kuɗi ƙari a sama, ya zama is asset backed. Akwai wani abu da kai adding a cikin economy, akwai abin da ka samar na amfani, ko dai ta hanyar aiki ko kuma ya zama abu ne na amfani, goods and services kenan. Dole ya zama akwai wannan. Ya ayyuhal ladina amanu la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil. Allah da ƙarshe ce illa an takuna tijaratan an taradin minkum. So dole a samar da wannan. Shi yasa ba da yana daga cikin dalilan da yasa kuma kuɗin ruwa riban ma ta haramta. Asalin maslahan da ke ciki kenan, ya zama abu ne wanda zai ciyar da al'umma gaba ɗaya gaba. Akwai aikin da ka yi, akwai wani risk da ka ɗauka, sai ka samu reward ɗin wannan aikin da ka yi. Amma dan kana da kuɗi ya zama jari hujjanci kenan, kawai ka aje kuɗinka, kawai kuɗi ana ƙara kuɗi, baka samar da komai ba. To waɗannan su ne ƙa'idodi biyar wanda duk karatun da muka yi akan waɗannan muka gina su. Na farko riba, a guje mata. Na biyu gharar, a guje mishi. Na uku haramtattun kasuwanci da mu'amaloli, a guje musu. Na huɗu a samar da risk sharing, profit and loss sharing, a raba riba ko faɗuwa. Na biyar ya zama akwai abin da aka samar, ba kuɗi ne kawai ba, kuɗi da kuɗi, akwai abin da ya shiga tsakani. Waɗannan su ne abubuwa biyar, wanda wannan shine maudu'in mu na ranar farko, duk bayani mun yi shi, mun faɗaɗa. Maudu'in mu na biyu mun yi bayani akan cibiyoyi da suke hada-hadar kuɗi musulunci, ya tsarin ya kamata ya zama.
Shine non-interest financial institutions, ko kuma mu ce shari'a compliant institutions, wanda mun yi bayani su kuma sun kasu kashi biyu: akwai bankuna, akwai waɗanda ba bankuna ba. Banki mun gayi irin hajojin da suke da da kuma ya aka ya zama ya yi daidai da shari'a, me bambancin shi da sauran bankuna na yau da gobe da ya zama haramci. Mun yi bayanin wannan. Sannan kuma mun yi bayani su non bank institutions, kama abin da ya shafi insurance, mun ce akwai takaful, wanda shi ne wanda shi ya yi daidai da tsari na shari'a a madadin insurance. So duk waɗannan dai ɗan recap ne, saboda maudu'in mu na uku zai jingina ne da waɗannan institutions ɗin, domin su institutions ɗin, ma'ana cibiyoyin nan, me suke samarwa? Shine wannan financial instruments. Financial instruments suna da dama. Idan aka ce financial instruments, ko kuma hajoji kenan na kuɗin wanda cibiyoyin hada-hada da na kuɗin suke hada-hadar da shi, to suna da yawa, amma za mu taƙaita ga waɗanda aka fi sani, suka fi shahara, musamman a nan ƙasar tamu, da kuma wanda zamani yake zo mana da shi. Za mu ɗan taɓa waɗannan abin da ya shafi derivatives haka, futures, abin options, wanda masu crypto da masu forex trading sun san waɗannan. Waɗannan abubuwa ne da suke shigo mana yanzu. Na'am. So bayan faɗan haka, Allah ya mana taufiki, sai mu duƙufa a cikin asalin maudu'in mu na yau. Idan aka ce financial instruments, ma'ana waɗannan hajojin na waɗannan cibiyoyin hada-hada da kuɗi, sun haɗa da akwai kamar abin da ake, akwai stock market, stocks, su ne shares na kamfanona, hannun jari na kamfanona. Bayan stocks akwai abin da ake ce ma bonds. Ina faɗa mana su ne nan a dunkule yadda suke a financial system. Daga bayan sha Allah za mu zo mu yi ƙoƙari mu rarrabe wanne ne ya daidai da tsarin shari'a, wanne ne bai daidai da tsarin shari'a ba, gwargwadon abin da Allah ya hore mana. So akwai stocks, stock market kenan. Akwai kuma bonds, za mu yi bayanin su ɗaya bayan ɗaya insha Allah gwargwadon lokaci. Bayan bonds akwai abin da ake ce ma derivatives, wanda ya ƙunshi futures da options, su suka fi shahara. Bayan waɗannan akwai abin da ake ce ma mutual funds. Bayan mutual funds akwai ETFs da dai sauransu. To amma bari mu fara ɗauka ɗaya bayan ɗan kamar zai fi. Mu fara da stock market. Ita stock market kasuwa ce. Abin da ake hada-hada a cikin kasuwan, wanda shine maudu'in mu na abubuwan hada hajojin kenan, shine shares na kamfani, kamfanona. Kamfanona kala-kala ne. Akwai kamfanonan da sun kai matakin da ana ce musu public liability companies, ma'ana suna da girma, sun girmama, sun koma na al'umma. Abinda hakan yake nufi, al'umma sun sassaka kuɗaɗensu. Yanzu ba wai mutane ne kaɗan suke da wannan kamfanonan ba, sun siyar da hannun jarinsu a kasuwa. Wannan kasuwar ita ce stock market. To me ake siyarwa a stock market ɗin? Shares na waɗannan kamfanonan. Idan kai ka sa kuɗinka, tunda 'yan adam muke, muna son mu ga kuɗinmu ya haɓaka, ana kallo, ana tanadi. Tanadi abu ne mai kyau, kuma nema abu ne mai kyau. Ko da kana kasuwanci actively, hanya ce ta rage kasada, kai diversification cikin abin da kake samu, kar ya zama komai a ƙwarya ɗaya yake. Ba dabara kake ma Allah ba, ba za ka iya ba, wal iyadu billah. Amma kuma a iliminmu na zahiri da hankalin da Allah ya bamu, kai kayi abin da ya kamata. Duk abin da ya wakana kuma sai kai tawakkali. Shi tawakkali yana da rukunai guda biyu, amma ba shi ne maudu'in ba misali. Amma na san mutane za su ce, to ai ina tawakkali a nan, ka ce wai ka raba saboda in wani abu ya samu nan, wani abu bai samu nan ba. Sai kai kayi abin da ya kamata, duk sakamakon da ya zo shine tawakkalin. Za ka yadda cewa eh, daga Allah ne, sannan kuma ka yadda dabarar ka kaɗai ko dabarar ka ba za ta kuɓutar da kai ba. Wannan shine. To amma kana buƙatan kai naka dabaru gwargwadon hankali da ilimin da Allah ya hore maka. So don haka mutane na son su kai kuɗaɗensu wani wuri kuma da zai haɓaka. Daga cikin wuraren nan akwai stock market. Kana siyan shares, wani kaso. Idan ka sa kuɗinka, tamkar ka mallaki wani yanki ne na wannan kamfanin, domin akwai kuɗinka a cikin wannan kamfanin. Sannan duk lokacin da kake so, in akwai mai siya kuma, za ka iya ka siyar mishi. Hanya biyu ce ake samun kuɗi a wannan: akwai capital appreciation, ko ya zama shi stock, darajan kamfanin, daidai yadda yake samun riba yake faɗaɗa, gwargwadon darajan wannan shares nashi.
So zai iya zama kai ga a farashin da ka siya, daga baya saboda an samu ci gaba kamfanin, sabon farashin kila kuɗin ya lullunka. Akwai kuma dividend, duk da ba kowane kamfani ke biyan dividend ba. Dividend ba riba ba ce kai tsaye. Daga cikin riban da kamfani ya samu ne ake cire wani kaso wanda shareholders, masu kamfanin, har da kai da ka zuba kuɗinka kana ciki, za a zo a ce to ga tsarin, ko kuma kamfani yana da tsari tun farko na cewa duk ribar da muka samu, kaso 20 ne za mu declaring, za mu raba a matsayin dividend. Shi dividend kaso ne cikin ribar da kamfani ya samu yake mayar ma waɗanda suka sa kuɗinsu domin su ma su samu tagomashi, su amfana. To waɗannan su ne hanyoyi biyu da ake samun kuɗi ko riba a cikin wannan kasuwar. To wannan kasuwar stock market aslan yanda take halattaccen abu ne, amma yanzu kai kake da alhakin duk kamfanin da za ka siye ka duba ka gani shin ya cika waɗannan sharuɗan. Inda ake samun matsala galibi a stock market shine products ɗinsu, abin da suke samarwa ko kuma aikin da suke, service ɗinsu, shin halak ne ko ba haram ko ba halak ba ne? Misali, akwai kamfanonin da abin da su kasuwancinsu su samar da giya, ko kuma akwai giya cikin abubuwan da suke samarwa. Kaga a nan wurin ba za ka sa kuɗinka ba kenan, ya haramta maka wannan. Amma ba wai stock market ɗin ce ta haramta ba kasuwar, a'a, shi wannan kamfanin da kake so ka sa kuɗinka shi ne yake da matsala. A'a, banki ne, duka bankunan nan dukansu na indai abin nan tier one banks, banda microfinance banks da kuma sababbin regional banks kamar bankunan mu na musulunci. Cikin bankunan mu na musulunci, Jaiz ne kawai publicly quoted ina tunani. To idan ya zama cewa ka je ka siye, ka sa kuɗinka a wani banki, kuma su bankin asali yanda suke samun kuɗi, suna samun kuɗi ne ta hanyar ruwa, bashi da suke ba mutane, suna dawo musu da kuɗin ruwa. To kaga duk ribar da ake samu da kai ma abin da ka ba da kuɗinka, ai kaga ya haramta kenan, akwai riba a nan. Don haka wannan ka san bai daidai da shari'a ba kenan. So ta haka ake tantance stock market. Shi galibi in dai stock market ɗin ne asali babu wani garari a ciki, dan abu bayyane yake, sai in kai ne baka nema ba. Daidai da financials, ma'ana kuɗi, shiga da ficen kuɗi na kamfanonin duk yana nan a yanar gizo, za ka iya samun duk wani bayani da kake so. Doka ta tabbatar da sai an samar da waɗannan bayanan. Don haka komai yana nan bayyane fayyace. Yarjejeniyar da ke tsakanin kai mai siye da su waɗanda suka siyar maka da brokers da suka shiga tsakani, shi ma duk bayyane yake. So za mu ga cewa wannan galibi in dai ba misali kamfani ne na caca ba, wanda shi zaman shi kawai caca, maisir, haramtaccen abu ne na ɗaya ke, wannan kawai ya haramta. To shi ne wurin kasuwancinsu kuma akwai garari a ciki, akwai gharar a ciki. Amma galibi za ka samu gharar stock market galibi, galibi, duk da akwai waɗanda suke shiga don su yi speculation. To speculation shi kuma wannan gharar ne, don ka zo ne kana ƙoƙarin da niyan kai ka san kana ƙoƙarin ya za a yi ku tura kasuwan ta zama kaza ko ta zama kaza saboda kai ya amfane ka, wanda hakan zai iya yiwuwa kuma zai iya a samu akasin haka. So speculation, idan ya yi speculation, ba wai mutum ya ce yana hasashen ko yana tunanin kaza ba, ya zama aikin da mutum yake yi kenan, garari ne. In speculation ya yawa ya zama gharar. So a taƙaice, ita kasuwan stock market wanda haja ce ta kuɗi, ba wai gaba ɗanta take haramun ba, a'a, ya danganta a ciki wani kamfanona ne ka siya. Shine ya za ka gane, ka yi bincike ka san me kamfanin nan suke, wace sana'a ce asalin na kamfanin, me suke, shin suna ta'ammuli da riba ne, banki ne kila da ke ta'ammuli da riba, ko a wani kamfani ne wanda galibi harkan shi na kuɗi ne, ko kuma an san kila duk bashi ne yake ta tafiyar da kamfanin misali, ko kuma a'a, me suke samarwa, halattacce ne ko haramtacce ne. To wannan haja ta farko kenan, stock market. Sai mutual funds, ko kuma bari mu ɗauki bonds kafin mu je mutual funds. Sai mu haɗa mutual funds da ETFs don suna da kamanceceniya, da kuma REITs. Ban lissafa shi ba, to na tuno da shi yanzu. Sai mu haɗa ukun nan insha Allah don suna da kamanceceniya. Bonds, asali bonds bashi ne gwamnati ko kuma manyan kamfanona suke nema hannun mutane, sai su ce Ƙila suna buƙatar biliyan kaza, kuma daga jama'a, ba banki za su je su nemi kuɗin ba. Suna son duk wanda yake da ƙari, yana da excess na kuɗi hannun shi, to ya ba su, ya zo ya siye wannan securities. Takarda ce, certificate ne na cewa ka yi sa kuɗinka a ciki da yarjejeniyar cewa ga kuɗin ruwan da za a ɗora maka. Ma'ana duk wata ko duk galibi da yakan yi irin shekara-shekara ne, kuma yana ɗaukar lokaci. Bonds har shekara 30 ma ana yi. Sai a dinga baka duk shekara ga abin da za a baka a matsayin bashin da ka ba wannan kamfanin ko gwamnati. To wannan ƙasa haramun ne. Me yasa haramta? Saboda riba. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma, in ba gwamnati ba ce, ko ma gwamnatin baka san me za su yi da kuɗin ba. Duk da za ka iya ka sani, in ka san me za a yi, ana iya a yi abin da shari'a ba ta yarda da shi ba, musamman in kamfanona ne ma. Ko gwamnati yanzu za ta iya abin da shari'a ba ta yarda da shi ba. Misali, za su iya su kila za su ba da grant ne ko wani loan ne don su haɓaka kasuwanci, sai ya zama ma kila kamfanona ne na giya da caca da waye, su ma suna cikin beneficiaries misali. To shi yasa bond sai haramta. Amma sai Allah ya kawo mana wasu jaruman mutane waɗanda suka yi ƙoƙari su samar da, muna magana a yanzu Najeriya ne, waɗanda suka yi ƙoƙari su samar da wani alternative wanda mu ma da muke musulmai 'yan ƙasa za mu iya amfana, wanda ya yi daidai da tsarinmu. To wannan shine abin da ya kawo sukuk da ake cewa. Na san dukan mu ba wanda bai taɓa ganin sukuk ba. Da yawa mun sani, 'yan birni ne masu manyan hada-hada. Waɗanda ma ba su sani ba dai za su ga rubuce a hanyoyi. Galibi za ka ga sukuk 1, 2 har 6 a hanya, a ce starting point, ending point, in muna tafiya, musamman highways da kuma nan cikin garin Abuja. Shi wannan sukuk ɗin kamar bond ne, amma sai aka yi structuring, aka tsara shi don ya daidai da waɗannan ƙa'idodi na shari'a musulunci. Yanda sukuk yake aiki shine, na ƙarshe da aka yi, an yi shi October shekarar da ta gabata, 2023. Gwamnatin Najeriya za ta ce, ina ba da wannan haka da suke aiki galibi. Gwamnati yanzu za ta ce muna buƙatar mu yi hanyoyi, to amma ba mu da kuɗi. Mun san in aka yi budget ana samun deficit da kuɗin revenue na ƙasa bai iya samar da shi. Ya ake cikewa? Ta hanyar bashi. Bashin nan kala-kala, ƙwarya-ƙwarya ce. Akwai foreign debt, akwai public debt. Public debt ɗin na jama'a shine bonds da sukuk suke shigowa. Ma'ana bashi da gwamnati take ci hannun jama'a, hannun mutane 'yan ƙasa. To sai gwamnati sai ta ce, sai aka tsara sukuk a misalin a babi na cewa gwamnati, me kuke so ku yi da kuɗin nan? Suka ce titi za mu yi adadin kilomita kaza. To sai sukuk, tsari na sukuk sai ya zo da cewa to mu al'umma za su haɗu su tara wannan kuɗin. An yi costing project ɗin, an san nawa ake buƙata. Sai ce to al'umma za su taru su haɗa wannan kuɗin, sai su samar da su yi funding, su biya a yi wannan aikin. Yanzu idan suka biya wannan hanyoyin da aka yi na al'umman nan ne da suka sa kuɗinsu a ciki. Gwargwadon abin da ka bayar gudunmawarka, gwargwadon kason da kake da a cikin wannan hanyoyin. To amma hanya kuma gwamnati take buƙatar hanya, kuma alhakinta ne yin hanya. To sai a ce to gwamnati, ga hanya al'umma za su yi da kuɗi kaza, ku zo mu yarjejeniya, za ku dinga biyan mu kuɗin haya na amfani da wannan hanyar da ake yi. Da kuma wata yarjejeniya na cewa daga ƙarshe ijara ne ake yi, wanda ijara wa iktina, mun yi bayanin wannan abin, cewa za ku ci gaba da biyan kuɗin haya, daga ƙarshe kuma za ku siye hanyar ta zaman mallakinku. To kafin a ba da kuɗin a sai hanyar, mallakin al'umma ne. Gwamnati tana amfani da hanyar, 'yan ƙasa na amfani, tana biyan haya na amfani da hanyar da ake yi. To ta wannan hanyar ce mutanen da suka sa kuɗinsu suke samun return ɗinsu, wanda duk wata shida-shida sai a baka. Tun farko an yarjejeniya za a baka return ɗinka, percentage ne na wannan kuɗin da aka yi hanyar tun farko. Kamar na ƙarshe ina ga 18.75% aka yi. To don haka shi za a ci gaba da bayarwa duk shekara. Wani zai ce wannan kamar kawai an goge, mai bambancin shi da bonds? Akwai bambanci. Na farko, asset backed, kun samar da hanya, ba kawai kuɗi kuka bayar, duk abin da za a yi da kuɗin a bayar ba. Da hanyar nan zai zo ba ta yiwu ba, To bayan da za a yi kuma a ce kuɗinku za a ci gaba da biyan ku, dan sai kun samar da wani abu. Kun ga akwai asset kenan. Akwai risk sharing, shine na ce da hanyar ba za ta yiwu ba, misali, ba za a ci gaba da biyan ka kuɗi ba dan ba a samar da abun ba. Dama galibi risk sharing da asset backed suna tafiya tare galibi. Sannan na uku, an kauce ma riba. Wasu suna ganin nan cewa ba a kauce ma riba ba, saboda ai fixed amount ne ake biyan ka. Kama san in ka shiga sukuk ka siya, ka san nawa za ka samu, za ka iya lissafa daga farko har ƙarshe. To abin da ke sa abu ya zama riba ko akasin haka, ba wai kai ka san cewa nawa za ka samu ba shine yake sa abu ya zama riba ba, ba kuma ƙayyade kuɗin ba ne asali. A'a, shin kuɗin nan an yi akwai risk sharing a ciki? Yanzu a nan haya ce ka bayar, kamar ka sai gida ne yanzu miliyan 50, sai ka ce kai return da kake so ma kuɗin haya da kake so wannan gidan ya kawo maka, ko ma nawa ka sai gida, kai yanzu kana son 5% ne shi kake ganin, ko 10%, so that in aka cire inflation da kuma abin nan, ba a yi discounting cash flow din ba, a shekara 10 za ka ce kuɗinka sun dawo, duk da ba haka din ba ne misali. To in ka sai gidan miliyan 50, sai kenan nawa za a baka? Miliyan 5. Kai ka sama kanka cewa percentage ɗin kaza. Aiki aka yi da gidan, ka samar da wani abu aka baka, ba wai aron kuɗi ka bayar ba aka ce ga abin da za a ɗora maka, ko an yi kasuwancin ko ba a yi ba. Da haka wannan ba riba ba ne. To kuma babu garari a ciki, za a buɗe komai a bayyane yake. Sannan kuma hanya ce za a yi amfani, wadda hanya shi yasa ake amfani ake yi wurin infrastructure, wanda hanya ba haramtaccen abu bane, abu ne na amfani na ci gaba. Mun fahimci wannan ko? So mun yi magana akan stock market, mun yi magana akan sukuk, bonds da sukuk. Bonds bai halatta ba, akwai riba, amma sukuk ya halatta dan akwai asset backed. Shi bonds ba asset backed kuma riba ne. Wannan kuma akwai asset backed kuma babu riba a ciki. Na'am. Abu na gaba shine akwai abin da ake ce ma mutual funds. Mutual funds hanya ce da mutane daban-daban za su kawo kuɗinsu. Idan suka kawo kuɗinsu, za a yi amfani da kuɗin a zuba hannun jari, la'alla wurin siyan shares na kamfanona, wurin ba da su bonds ɗin nan, sukuk da sauransu, hanyoyi daban-daban dai na zuba hannun jari. Amma wani ne wanda su ne investment managers, wayanda su ƙwararru ne a harkan su, za su yi aikin. Abin da ke tsakaninku da su, za ku biya su kuɗin aikin da akwai charges da suke karɓa, commission na aikin da suka yi. Wannan shine ake ce ma mutual fund. So shi kuma kamar yadda stock market take, aslan ba haramun bane kawai mutual funds. Ba za a condemn duk wani mutual fund a ce haramun bane. Abin da zai sa ya zama haramun, duk abin da zai sa stock market ya zama haramun. Ma'ana, hakkinka ne idan za ka zuba kuɗinka ka tabbatar cewa shi wannan fund ɗin, su fund managers ɗin a fund ɗin, da me da me suke siya, ina suke kai kuɗin, ina suke zuba hannun jari a kuɗin. Shine abin da za ka tabbatar. To yanzu akwai waɗanda a zamani yanzu mutane, alhamdulillah, ana ƙara gane waɗannan abubuwan, ana ƙoƙarin complying da shari'a. Za ka samu akwai waɗanda suna ƙirƙiran fund, ko su kira shi halal fund ko ethical fund ko wani abu makamancin haka nan, ko shari'a compliant fund. To duk da cewa ba wai dan an kira shi sunan shi zai mai da shi haka ba, za ka duba ga me ake yi da shi. Sannan ethical da ake cewa ethical, ba kowane ethical ne halal ba. In aka ce ethical, kawai ana duba abin da ake gani yana da societal impact, kuma zai ma'ana yana da tasiri wurin ci gaban al'umma, kuma ya kauce ma matsaloli na gurɓata tarbiyya da sauransu, social vices, wanda hakan daidai ne, abu ne mai kyau, ya fi kusa da daidai. To amma shi ɗin, tunda asali ba shari'a ce motive ɗin ba, kawai dai wasu ne suka ga cewa suna da nasu conscience, suna da nasu tunani cewa bai kamata in kai kuɗi na abin da na san zai zo ba wani amfani da zai samar ma al'umma ba. Zan kai kuɗi na ne inda na san ana yin abubuwan ethically, ana bin ƙa'idodi da suka kamata na ɗabi'a mai kyau. To amma tun da motive ɗin asalin abin ba shari'a ba ne, zai iya yiwuwa yanzu kaga irin bonds ana sa kuɗin cikin bonds haka, tunda bonds ai ethical, in aka ce ethical is ethical in quote, tunda definition na ethical din ba wai shari'a compliance yake nufi ba ana. So da haka kar mu ga da mun ga ethical mu ɗauka yana nufi, amma dai ya fi kusa da daidai bisa ga sauran. So za ka duba ka ga funds ɗin, kuɗin ina ake kai su. Akwai waɗanda bankuna daban-daban suna da waɗannan mutual funds ɗin. To.
To mutum sai ya duba ya gani, da yawan suna san suna da halal funds. So irin wannan mutum zai iya ya duba ya ga me yayi halal funds ɗin, me ya kunsa, sai mutum ya saka kuɗin shi a ciki. Wannan kenan mutual funds. ETFs, bambancin ETF da mutual fund shine shi ma ETF kuɗi ne, crowdfunding ne, mutane daban-daban za su siya. Ƙwarya ce ka siya, kamar ƙwarya ce wadda take ɗauke da instruments daban-daban, hanyoyi, an zuba kuɗinka, an sa hannun jari wurare daban-daban, saboda mai a samar da wannan spread diversification. In nan ma an faɗi, nan za a su tashi, in nan kaza, irin waɗannan dabaru ne duk ake yi. To bambanci kawai shine shi ETF ana trading, ana kasuwancin shi ne a stock market. Shi ba wai wani kamfani ne zaka je ka ba kuɗinka ba. A stock market ana siyan shi ne kamar yadda ake siyan share. Akwai a Nigerian stock market, akwai a stock markets na wasu ƙasashe na duniya daban-daban. ETFs, shi ETF ɗin wasu suna bibiyan, sai su ce manya-manyan kamfanona ɗari kaza, kama akwai abu wanda ya fi shahara da ake ce ma S&P 500 na ƙasa Amurka ne, na stock exchange nasu, New York Stock Exchange. To suna bibiyan duk kamfanona 500 mafi girma a Amurka, sai su sai duk waɗannan, su zuba kuɗaɗensu a gurin, wanda wannan yana ba da wannan security na cewa duk abin da ma zai faru za a ci riba. In kaga an faɗi, to gaba ɗaya tattalin arzikin America ne ya crumble, shine asali. To akwai waɗanda kuma suna bin sector sector ne na economy. Wasu duk abin da ya shafi kiwon lafiya nan suka mai da hankali, wasu kuma a'a, abin da ya shafi real estates, ma'ana properties ko wuraren offices na aiki ko gidaje, hotels da sauransu. Su wannan ETFs ɗin su ake ce ma REITs, Real Estate Investment Trust. To da ETF da Real Estate Investment Trust, abin da kake buƙata ka tabbatar ya yi daidai ko bai daidai ba, ka kalli kamfanonin da suke sa kuɗinsu. Kuma cikin ETF ɗin su ma yanzu akwai waɗanda an kawo halal, shari'a compliance, wanda duk wani kamfani da yake da wani matsala to za su aje shi, ba za su sa kuɗi a ciki ba. To irin waɗanda ya kamata a bibiya. Na san suna da ƙaranci a Najeriya, wanda kira ne ga zai zo daga ƙarshe insha Allah. Amma dai ko ba komai, in ka faɗaka ka sani, ka san me wannan, ko da kai baka playing a ciki, zai maka amfani, zai tasiri. Na abu na gaba kuma shine akwai abubuwan da ake ce ma abin nan derivatives ko derivatives, wanda galibi waɗanda suke trading na forex da cryptocurrency, ko da ba su san me yake nufi ba, amma dai sun san kalmar, dan da yawa ba su san me suke yi ba, suna yi ne. Shi wannan galibi derivatives ya abu ne mai ɗan faɗi kuma yana da ɗan sarƙaƙiya wurin bayani, amma duk ma abin da yake cikin derivatives, kawai ka sauƙaƙa ma kanka, ka aje shi gefe, ba ka buƙatan shi. Akwai waɗanda suka fi shahara cikin derivatives ɗin. Akwai options, duk 'yan samarin nan sun san shi insha Allah. Akwai options, option contracts, akwai futures. Options kawai caca ce kai tsaye, gambling ne. Abinda aka caca, maisir, duk abin da za a ce wai wani tabbas daga ƙarshe cikin mutum kaza, mutum kaza ne kawai a ƙayyade su ne za su samu, saura za su faɗi. Da ƙarshe an tabbatar outcome ɗin haka zai zama, shi ne caca kawai. Ta ya aka yi shi? Ta wani kamfani ne, ta lambobi ne, an yi karta ne ko me, ba shi ne asali ba. Duk abin da daga ƙarshe, abin da muka sani misali wanda ya shafi karta da sauransu, da za a ce gashi mene, in mutum biyu suke yi, mutum ɗaya ne zai ci. Wannan tabbas ne, ba yadda za a yi mutum biyu ya ci, dole ɗaya sai ya samu, dole sai ɗaya faɗi, ba risk sharing. Haramtaccen abu kenan. Ko da mutum da yawa, mutum 100 ne misali, a ce mutum 20 da ƙarshe su ne za su samu, saura faɗuwa za su yi tabbas, wannan caca ne. So wannan options ɗin dole ɗayan ɓangare sai ya samu, dole ɗaya sai ya faɗi. Yanda ake yi shine akwai wasu waɗanda ake ce ma writers, su kamfanona ne masu zaman kansu, za su zauna sai a yi caca akan a yi betting. Ba su kiran shi da sunan caca, amma caca ce. Saboda menene? Kawai za ka zauna ne ka kalli abu ka ce kana son ka siya abu kaza idan a lokaci kaza, Amma kuɗin shi sai in ya kai kaza ko ya yi ƙasa da kaza, za ka ƙayyade kuɗin. Shi kuma wanda zai siyar maka, abu biyu ne: akwai call options, akwai put options. Call option, abin da yasa zan ɗan yi bayani akan wannan, saboda samarinmu da yawa suna cikin haɗari na wannan kuma ba su san me suke yi ba. Shi call options shine za ka ce zan saye, ƙila a ce zinari ne misali, gram kaza, ko kuma muna maganan forex da mu ce ƙila za ka sai dala ne idan ta kai a nan da wata 2 ko awa nan da awa 2, kana tunani kai kana hasashen cewa za ta kai, za ta yi ƙasa da za ta faɗo, ƙila yanzu a ce 1650 ne, sai ka ce nan da awa 2 za ka siye, kuma kai ka ƙayyade kuɗin zai koma 1600 ne. To wanda zai siyar maka shi kuma za ka ba shi kuɗi wani kaso wanda shi ne abin nan premium ɗin da za ka ba shi a maimakon wannan. In ka ba shi wannan kuɗin, ƙila za ka ba da dala, za ka ba da maybe a ce za ka ba da ₦500 ne misali za ka ba shi. Na duk abin da ya faru, wannan 500 ɗin shi ya ci wannan 500 ɗin, ko me ya faru. Illai wannan 500 ɗin wai abin da ka biya shi, ka biya shi ne akan cewa dole dole a wannan lokacin dole ya siyar maka da dala a wannan farashin, ko nawa farashin yake. Ko da dala za ta kai 1800 a wannan lokacin, kai dole obligation ne akan shi na wannan kuɗin da ya karɓa naka cewa dole sai ya siyar ma da ita a 1600. To idan lokacin ya yi sai ya zama dala ta koma 1800, shi yanzu 200 ɗin nan da kaga 300, 200, bambancin 200 ɗin nan, shi yanzu shi ya yi asara. Da kuma za a ce sai kuɗin dalan sai ta koma 1500, kai kayi option naka, call contract ɗinka a 1600, to ko dai ka siye a haka ko kuɗin da ka bayar kaya asara. So idan ya zama kai farashin da kake targeting sai aka samu ƙasa da haka, to kai ka ci riba, shi wanda ka ba kuɗin shi ya asara, don dole sai ya sayar maka a haka. Kai kuma in kai put, ka ce siyarwa za ka yi, sai ka biya shi, ka ce adadi kaza ga lokaci kaza za ka siyar a kan farashi kaza. To in yanzu farashin asalin na kasuwa ya zama cewa ya yi ƙasa da, ƙila ka ce za ka sayar a 2000, sai farashin kasuwa a lokacin 1800 ne, dole ne sai ya siya a wannan farashin 1200. Kaga kai ka ci riba, shi ya yi asara. Haka kuma da za a ce sai farashin ya koma ƙila 2000, kana ji kana gani da yanzu za ka siyar a 2000 za ka siyar, amma kun riga kun yi wannan contract ɗin na cewa dole ka siyar mai a wannan farashin 1800, kai kuma dole ka yi asara, dole wani ɓangare sai ya asara. Don haka wannan kawai caca ce, ba wani sharhi akan wannan, ba ma sai ka ce akwai kaza, kawai caca ce. Caca kuma haramtaccen abu ne. Don haka duk wani abu options a aje shi gefe, haramtaccen abu ne. Akwai futures. Futures kuma shi ma kamar options ɗin ne, amma shi bambancin futures, shi ma shi asalin bet ne ma, asalin caca ce kamar yadda options. Amma option ma a hankali zaka iya cewa at least ai akwai abin da ake siye, akwai abin da ake siyarwa. Shi futures fa kawai kuna benchmarking da wani abu ne, kila wani commodity, gold ne ko dala ko mai. Ba wai dala kai kake so ka sai ba, kawai kana cewa ga farashin ta, kana hasashe, kana speculation cewa ga farashin da za ta zama a kaza. Don haka da ta kai wannan a wannan lokacin da ka saka, to kai shi kenan ka samu. In ta yi ƙasa da haka kuma ka yi asara. So wannan duka haramtaccen instrument ne, ba daidai ba ne. Madadin wannan na futures, akwai abin da ake ce salam a musulunci. Shi salam ana yi ne shi ma don maslaha, wanda shi ne ginshiƙin ma duk wani maƙasid na shari'a, akan maslaha aka gina shi. Salam future contract ne wanda yanzu manoma misali, galibi a noma ake yin shi aslan dama. Manomi yana buƙatan kuɗi ya gudanar da harkar noman shi, yana buƙatan liquidity. To amma sai ya sai da kayan gonan ne zai samu kuɗi, kuma noman yake so yanzu ya samu kayan gona. Sai aka yi musulunci ya rangwame na cewa kai da kake son ka sai kayan, sana'a ka ce, za ka iya ka zo ku yi jinga da ku yi ciniki da shi cewa kana yin masara, Masara nake yi, ina hasashen zan iya samun buhu 100 misali. Buhu 100n nan, kun san ku za ku yi hasashe a kasuwa no, irin normally ya yanayin ake sai da shi. Sai ku yi yarjejeniya akan wannan kuɗin na cewa zan siya wannan kayan, amma dole a ƙayyade a yaushe za a sai kayan, ya quality specification na kayan. Ma'ana, in buhu kaza ne, dole a ce buhu kaza mai kilo kaza ko tiya kaza ko mudu kaza, don garar, dan a kauce magarar. Sai kowa ya san me ake ciniki. Ba wai za ka ce duk abin da ka noma ni zan baka kaza, kai kuma duk abin da ka girbe nawa ne ba. Wannan zai samar da cutarwa. Mai noma zai relaxing, ya san me kai yake ma aiki, kuma ko nawa ne kai zaka kwasa, ba zai sa effort da ya kamata ya samar da abu mai kyau ba, kai zaka cutu. Shi kuma sai ya zo ya sa effort ɗin shi, kuma Allah ya taimake shi, sai ya zama cewa an samar da amfani mai yawa a wannan kakan, an samar da abu mai yawa wanda ya fi ƙarfin kuɗinka. Ƙila kai kuɗinka na buhu 100 ne, Allah ya yi wani fatahi da aka samu buhu 150, kaga ka cutar da shi a farashin da a yanayin abu. To dole a ƙayyade ga adadi kuma ga lokaci. Adadi ko a ce specification na quality na kayan, adadi, lokaci, da kuma shine zaman kenan, da kuma makan, wurin da point of abin nan custody transfer, inda za a yi musaya, inda za a baka wannan kayan. Dole a bayyace in aka fayyace wannan ba garar kenan, amma in ɗaya babu ciki, kun ga ya zama garari. To wannan kai sai ka biya. Kuma shara'i na gaba, dole ka biya kuɗin upfront. Za ka biya ne cash ka bashi, domin asalin dalilin da yasa zai siyar maka har ya ɗauki wannan kasadan na ko nawa ma kasuwan ta zama a kaka, ƙila kuɗin za su ƙara yin sama, amma ya siyar ma saboda ya amfana da kuɗin. Don haka dole ka bashi kuɗin kai tsaye, za ka bashi kuɗin upfront. Wannan shine salam. To amma a futures ba ma asalin commodity ake sai ba, kuma duk babu waɗannan specifications ɗin, kawai kawai hasashe ne, speculation ne, kuma dan ɗaya a samu kuɗin, akan kuɗi ake yin abin. Kawai riba ce mutum yake nema, ya za a yi ni in samu yi kaza. Wannan kuma amfani akwai asset da aka samar. So wannan shine future contract na salam wanda ya yi daidai, sanannen abu ne tun zamani mai tsayi ana yi, wanda wannan ba matsala, amma yana da sharuɗa da dole a kiyaye. So wannan shine. To idan muka dawo yanzu ma forex da cryptocurrency misali, trading nasu, abinda ya halatta akwai margin da ake yi, margin trading ko leverage trading. Wannan shi ma ba daidai ba ne. Abinda an margin ko leverage shine broker naka, ma'ana shi application ɗin da mutum yake amfani da shi wurin yin transactions ɗin, za su ce maka, kowa da tsarin shi, za su ce in ka sa $100 za ka iya yin hada-hadan $200. Sun yi ma one to one margin kenan. Duk abin da ka sa, to za a lunka maka shi a wallet ɗinka. Ba za ka iya cire shi ba kai tsaye, amma za ka iya kai trading na wannan kuɗin. Ko kuɗi ne ko stock market ma duk ana yi, ko duk waɗannan exchanges ana yin leverage. To leverage haramu ne. Saboda me? Yanzu idan yanda abin yake, in mutum ya ji logic ɗin ma, asalin ya abin yake, zai fahimci shari'a mu take ƙoƙarin karewa kullum. Ƙila wani zai mamaki, duk da ba a mamaki da ikon Allah, amma sai a ce maka mutum rana ɗaya wai ya zama bankrupt, wanda da yana da asset under investment irin wannan stock ko forex ko me, a ce rana ɗaya kuɗin ya yi wiping rana ɗaya, wanda kuma ba a taɓa wayewan gari dala misali daga ₦1,000 kawai ta koma ₦1 ba, a ce wai 100% ko 90%. In fa kaji an ce wai an yi asara a irin wannan kasuwa, ana maganan 20 30% irin da yawa kenan an samu matsala a ranar. Shine fa irin an yi asara sosai. To amma sai ga mutum ya rasa komai. Dalili shine, misali kana da $100, saboda sauƙin lissafi, sai aka baka $100. Kaga kana da $200 kenan da zaka iya yin transaction ɗinka. Sai ka sai abin $200. Da ka sai abin $200, sai ka ci riba kaso 10, sai ya 10%. Nawa ne 10% na $200? 20 kenan, $20. To kaga kana da ƙarin yanzu, kai asali $100 kake da, yanzu ka samu 20, kai a wurinka 20% ne ka ci, saboda 100 ɗin leverage ne, ba kuɗinka ba ne, shine leverage ɗin, kuɗin wani ne, other people's money.
Kai amfani da shi wurin samar da kuɗi. To sai a ce kana yi overtime, sai ka kai kaso 50. Da ka kai 50, in one to one ne, to 50 shine haɗari yake, ko ka samu ko ka shi. Saboda idan ka samu return na kashi 50, nawa ne 100%, 50% na dala 200? Dala 100. Kaga ka lunka kuɗinka kenan lokaci ɗaya. To da za ka faɗi 50% fa, nawa ne 50%? Dala 100. Nawa kake da asali? Dala 100. Ta tafi, ta tafi, ta ƙare. To wannan shine margin trading, leverage. Kuma su ba wai kyauta ma za su baka kuɗin ba, ba wai za ku raba da za a ce akwai profit sharing a cikin risk sharing. Sai in aka samu duk return da ka samu, muna da kaso kaza, kana da kaza. In aka faɗi, percentage kaza muka faɗi, kai percentage kaza. Kun ga risk. Amma in aka faɗi, you are on your own, taka ta same ka. So abin da za su yi, kana samun wannan, za su rufe account ɗin, ba za ka iya ka ƙara trading ba, saboda yanzu baka da kuɗi. Kuɗin su suke ƙoƙari su yi protected. Wannan shine margin ko leverage trading. Bayan Allah, wannan haramun ne. Ba na son amfani da kalmar halal da haram saboda ni ba malami ba ne, amma wannan ƙarara yake, abinda malamanmu suka koyar da mu da hujja a bayyane, wannan haramun ne. Don haka abubuwa da suke wanda za a ce kai tsaye mutum zai iya yi ba ishkali a ciki shine, Allah ya muke da lokaci? 5. Na'am. So abubuwa da mutum masu cryptocurrency trading da forex suke yi shine ya zama cewa spot trading ne, yadan biyadin, mithlan bi mithlin. Ka siye yanzu a baka yanzu, kai zama akwai custody transfer, an yi musaya a wallet ɗinka, ka san gashi, in yanzu kana son ka siyar ma wani, za ka siyar ma wani. Idan ka siye, in ya so za ka iya bin arbitrage. Idan darajan abin ya tashi, kamar yanzu wanda ke sayan dala ne su aje, in darajan ta ya tashi, ko zinari ko wani abu, sai su je su siyar. Kun ga ribar da suke samu arbitrage, wannan daga farashin da su suka sai da farashin shi na yanzu, wannan bambancin shi ne ribansu. Wannan trading ne, sai da siyarwa ne. Amma kai amfani da wannan leverage, wannan ba daidai ba ne. Kai futures ba daidai ba ne. Options contracts ba daidai ba ne. So akwai wasu contracts ɗin da yawa, amma saboda ba lokaci kuma kar ya zama 'yan forex kawai muke makaratu, ga kuma bayan Allah da yawa na waɗanda ba ruwansu da irin waɗannan abubuwa. To amma amfanin bayanin shine yadda muka ga su forex ɗin nan suna shigowa su waye, haka yanzu waɗancan ma in baka sani ba, saboda globalization, yanzu duniyan ta zama abu ɗaya. A wayanka yanzu zaka iya siyan, ka zuba hannun jarinka a kamfanin da yake America ko kamfanin da yake China. Za ka iya haka yanzu haka. Akwai hanyoyi na yin wannan a sauƙaƙe, da waya ma za ka iya kai. To tun ba mu san waɗannan abubuwan ba, abubuwan za su ci gaba da shigo mu har ya zama wani lokaci ma dole ma ne sai mun yi, dole in quote, saboda ina nufin gaba ɗaya zamani ya tafi da abin, sai kaga kawai ana ta faɗawa za a yi. To yana da kyau mu san waɗannan abubuwan. So waɗannan su ne kaɗan daga cikin abin nan, waɗannan instruments ɗin da nake sa in ɗan taɓa mana saboda lokaci. Akwai wasu da yawa, amma bari in ga cikin list ɗina ko akwai wani da na ɗauka wanda ba mu yi ba kuma wanda yake da abin nan, ina gani yana da muhimmanci sosai. Mun yi magana exchange traded funds, su ne ETF, stock market, real estate investment trust. To shi real estate investment trust, abinda ba mu maganta a kai ba shine akwai za ka ga cewa yadda su suke kamfanona ne waɗanda ko dai sun siye, suna da properties, suna in ka ba da kuɗi ana ƙara saye ne, ko kuma suna karɓa ne, suna ba da haya na office spaces ne, gidaje, hotels da sauransu, duk yana cikin real estate. So abin da ya kamata ka fahimta shine su kuma duk kuɗin da suke samu na haya, sai suna raba riban da mutanen da suka yi invested, kuma asalin kuɗinka na share da kasa yana nan. So wannan kaga akwai risk sharing a ciki, kuma kai tsaye ba riba bane. To abin da ya kamata ka tantance, real estate din me ake yi da su, dan duk kana da hakkin ka sani, kuma duk akwai bayanan, sai in baka nema ba. Akwai waɗanda hotels ne kawai suke dealing da su, akwai waɗanda suna da club houses ne misali, akwai abubuwan da suna yaɗa ɓanna wanda ka san in wannan a ba zan yi ba. Akwai wanda iyakar su office space shine damuwansu kawai, wurare na kasuwanci, shaguna da waye ne suke yi. Akwai waɗanda kuma suna yin gidaje ne. To mutum sai ya fahimci duk waɗannan, wanne ne kai, ina ka kai kuɗinka.
Jama'a, muhallin shahid anan shine duk kuɗinka fa kana da haƙƙi ka bibi kuɗinka, ka san ina ake kai su. Dole ne ka sani, dan shi zai sa ka tsarkake abin da duk yake abin nan. Na ƙarshe da zan so in magana da na gani a list ina nan shine akwai abin da ake ce ma ko term deposit ko time deposit ko fixed deposit, wanda zaka shi ma financial instrument ne. Zaka kai kuɗinka banki ne, yarjejeniya wata 6, wata 3, shekara 1, ba zan taɓa kuɗin ba, ga abin da za a yi kasuwanci da kuɗin, ga abin da za a bani. Idan ya zama fix ne, fixed interest ne, ba wai dan yana fix ba, idan ya zama interest ne, bankuna da suke hada-hada na interest, ko da ma ba interest, bai kamata ka kai kuɗinka ba. Saboda me? Ana amfani da kuɗin wurin koma menene. In dai aka san suka san kuɗin su zai dawo, to za su yi amfani, za su ba da kuɗin ko wurare ne da abubuwan da Allah ya haramta. To bankunan mu na Musulunci masu bin tsari na shari'a, masu kamantawa, su suna yin tsarin mudaraba ne. Mun yi bayanin mudaraba darasinmu na baya. Za ka sa kuɗinka ne, su kai ne rabbul mal, kai kuɗi kake da su, kuma suna da wannan iyawan da kuma hanyoyin da za su sa kuɗin. Idan suka sa kuɗin, riba da ake samu akwai yarjejeniyan za a baka kaso kaza. Kason nan bayyane yake, ko da ba su gaya ma a baki ba, za ka iya ganin shi. Idan ka shiga duk wani banki, za ka ga display board nasu na interest rate ɗin nan da waye. To idan ka je bankin Musulunci, shi za ka ga profit sharing abin nan formula nasu, kila kaso 30 ne mostly za ka samu, daga 30 zuwa 40 haka da wani abu, duk za ka gani. To shine abin da ya an samu za a baka da yarjejeniya, kai kuma ba za ka taɓa kuɗin ba har sai lokacin yayi da ka ɗauka. In ka taɓa kuɗin so kaza, ko in ma fixed deposit ne, da ka taɓa, to ka walwale wannan yarjejeniyar da kuka yi. To wannan shi ma hanya ne wanda abin da mutum zai kiyaye: me ake yi da kuɗin, sannan ya ake raba riba, interest ne, kuɗin ruwa ne ake bani, ko akwai profit and loss sharing, ma'ana risk sharing, sannan ana samar da wani asset, ma'ana ba kuɗi kawai ake bayarwa sai a dawo da kuɗi ba. Saboda idan aka ce kawai profit and loss, wani zai iya cewa to tunda haka ne, ai ba komai, kawai bankuna bari su ce duk kuɗin da mu za mu dinga raba riba da ku, za mu ba ku kaso 30, za mu ɗauki 70. To amma me suke da kuɗin? Sun samar da wani asset? In ya zama kawai bashi suka ba wani, shi kuma ya dawo musu, za su ce duk interest ɗin da suka yi earning za su raba da kai ne akan kaso 30 ko wannan. Kaga akwai profit and loss sharing, amma kuma ba asset backed, ba abin da suka samar. Wannan ya saba ma ka'ida. Zan ɗan yi disclaimer kaɗan da na yi maganan cryptocurrency da forex. Ban ba wai na ce cryptocurrency ko halal ne ba, ina faɗa mana inda transaction ɗin yake. Maudu'i ne mai faɗi mai zaman kanshi. Na san yau ma ba za a rasa tambaya ba, zama biyu ana maganan cryptocurrency. Cryptocurrency abu ne mai matuƙar faɗi, sai an duba kowanne ɗaya bayan ɗaya. Kamar Bitcoin, a yi hukunci akan Bitcoin zaman kanshi yake yi. Wani Dogecoin da za a yi, wani waye ne da wanda wannan, duk ɗai ɗai za a kalle su. So ba wai na ce crypto halak ba ne ko na ce haram ne, amma wurin trading ɗin ma da ake yi akwai waɗanda za su iya halatta. Kamar Bitcoin akwai maganganu da yawa a kai, wanda kusan duk sharuɗan, duk ma sharuɗan da ake nema dai ya cika sharuɗan misali. To amma tun da ana trading ɗin, kuma nan gaba za a ta samun wasu, kuma za a ta ganin yadda malamai za su ta ƙara kallon abin, su yi nazari, su ba shi hukunci. Dan yana halak ko yana haram ba zai canja wannan trading ɗin ba. Shi trading ɗin zaman kanshi, hada-hadar mu, magana hada-hadar muke yi, wace ce halak, wace ce haram. Kuɗi dai ai dala, ai kowa san kuɗi ne ko? To mu yi maganan forex. Forex kuma kawai canjan kuɗin ƙasashe ne, euro da waye, Canadian dollar, Singaporean, American, duk. To hada-hadar muke magana a kanta, ko ta kuɗi ce, ko ta masara ce, ko ta gero, ko ta shinkafa, hada-hadar mu muke magana a kai, ba asalin hajar ba. So wannan ɗan disclaimer ne, kar ya zama ya ba da wata ma'ana ta daban. Lokacinmu ya yi, zan yi kira gare mu gaba ɗaya na ƙarshe insha Allah. Da farko dai shine a gurguje zan yi ƙoƙari in takaita insha Allah. A gurguje mu yi ƙoƙari mu tsarkake kanmu daga riba. Allah ya yi tanadi na azaba mai tsanani akan riba. Ayoyi Allah ya jera yana magana akan riba. Duk cikin Alƙur'ani mai girma, ga alarammomi nan, ga kuma babban imam nan. Ni dai ban san inda Allah ya ce, ban tuna ba inda Allah ya ce zai yaƙi da mutum akan wani zunubi a cikin Ƙur'ani, ƙarara da nassin Ƙur'ani, wanda nassin Ƙur'ani Kamar riba, akwai wanda ka tuna, malam? Riba, amma riba Allah ya ce, "Ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa dharu ma baqiya min riba in kuntum mu'minin, fa in lam taf'alu fa'dhanu bi harbin min Allah wa rasuli." Allah ya ce ku guji abin da ya saura na riba, ku bar shi inda ya ku muminai ne. Aka san haka kenan yana nuna mutum ba mumini bane. To amma ba nan ma abin ya tsaya ba. Allah ya ce in ba ku aikata ba, fa'dhanu bi harbin min Allah wa rasuli. Allah yana sanar da mu cewa ba mu cike insha Allah. Allah na sanarwa mutum ya shirya yaƙi. Allah yana sanar da shi yaƙi tsakanin shi da manzon shi sallallahu alaihi wasallam. Kun ga wannan ya kai iya abin da ya kai. Yamhaqullahu riba wa yurbi. Allah ya tsine ma riba albarka, ya cire albarka. Ya ce waɗanda suke cin riba za su tashi ne kamar wanda shaidan ya buge su bugun aljan, abubuwa da yawa. To dole mu tsarkake, mu iya ƙoƙarinmu mu tsarkake dukiyarmu daga riba. Ba wai dole kai ka bayar kai tsaye ba, abubuwan da suke faruwa mu bibiya mu gani. Wannan a dunkule kenan. Na biyu shine mu da muke nan zaune, akwai abubuwan nan da Allah ya kawo, an mun samu sauƙi, mun samu wasu jajirtaccen mutane da suka kawo mana ɗauki, suka kawo mana hanyar mafita. In kamar yanzu mu yi maganan bonds, mu yi magana akwai sukuk, mu yi magana yanzu har pension funds. Ranar na yi magana pension funds, akwai fund 6 wanda shari'a is shari'a compliant. Duk PFA da kake amfani da shi suna yi, dole ne PenCom suka kawo tsarin. To dole ne ka yi ƙoƙari ka mai da fund ɗinka ya zama fund 6. Allah ya sa kaɗan mai albarka ya fi da yawan da bai da albarka. Kuma wannan zai ma tasiri har a tarbiyyar iyalanka, don haramun haramun ce, ba a canza ma tuwo suna. Wannan kenan. Mu yi ƙoƙari mu yi amfani da waɗannan hanyoyin, mu nemi ƙarin haske, mu san waɗannan duk akwai su available. In muka bincika za mu gani. Kira na uku shine ga 'yan kasuwa da kuma mu ma ɗaiɗaiku. Idan ba ma patronizing waɗannan ta fuskan mu kai musu businesses, to su kuma ba za su dinga samun kuɗi ba, sai ya zama ba su zama attractive. Wasu ba za su iya, mutum sai yana ganin asara yake in yana kai kuɗin shi gurin. Wata ran ma za in ba profit da yawa ma za su yi winding su bar aikin, mu muka yi asara. Kira na huɗu ga su waɗannan bankunan da kuma hanyoyin investment arms. Akwai nan a Najeriya ma akwai wasu wa'inda su ma abin nan, kama akwai wani One Capital, One Capital ne sunan shi ko? One Capital ne ko? Akwai One Capital, suna akan tsari na shari'a compliance. Akwai wasu ma in abin da ya shafi insurance, akwai su Jaiz Takaful, akwai wannan Taj Crown Takaful, akwai Amana, akwai Salam, ga sunan. In bankuna ne, ga sunan, muna da su, muna da guda huɗu yanzu. Akwai wasu ma da za su shigo zuwa ƙarshen shekarar nan, zuwa farkon wata shekara. Akwai waɗanda sun samu abin approval in principle, wasu ma license, suna shirye-shiryen fara, kamar guda biyar haka na samu labari za su zo. So su kuma yanzu kira gare su shine su bankunan da wannan institutions ɗin su san cewa kasuwa suke ciki. Dole su zo su wayar ma mutane da kai akan hajojinsu, su tallata, sannan su samar da service mai kyau. Wallahi ana ƙorafi da yawa, ana ƙorafi da yawa akan services ɗinsu. Wannan kuma yana sa mutane suna ja baya, duk da cewa ba uzuri ba ne. Kai kar ka kalla, akwai options, ba banki ɗaya ba ne. In muna maganan ɓangaren banki, ka kalla cikinsu wanne ne. Ba uzuri ba ne don ba su yin abin da ya kamata. In dai kuɗinka is safe, to dole ka ne. Amma su kuma ba shi ya nuna cewa sai abin da suka ga dama ba. Alhamdulillah, akwai competition a kasuwar yanzu, kila wannan zai zaburar da su. Amma wallahi su san cewa ana kuka da su, su yi abin da ya kamata, su san kasuwa suka zo, sai sun kashe kuɗi su inganta services nasu, su sauƙaƙe hanyoyin mu'amala na zamani. Wannan ya zama they are reliable. Su yi marketing aggressively yadda ya kamata, su je su nemi businesses, su nemi mutane, su yi convincing ɗinsu su zo su sa. Kasuwa ce ta kowa. Idan waɗanda ma ba musulmai ba suka fahimci haka, tun da ƙarshe mutane ake protecting da dukiyoyinsu, su za ku ga sun yi dominating. Yanzu ba za mu gani da yawa ai, ko operators ɗin wayanda ke bankunan yanzu akwai waɗanda offshoot, waɗanda ba ma cikinmu ba ne suke yi, amma inda za su bi tsarin, falillah alhamd, za mu je. To wannan shine kira gare su, su kuma su san waɗannan matsalolin su gyara. To ina ganin insha Allah nan zan dakata. Abinda muka yi daidai, Allah ya sa mu yi tarayya cikin ladan. Allah ya ba mu ikhlasi a cikin wannan aikin da duka ayyukanmu, ya datar da mu. Kurakuran da muka yi, Allah ya gafarta mana.
Ya shafe mana su, ya mamaye mana su. Allah mai rahama ne, ya maye mana su ma da lada da daidai. هذا وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه الأخيار وسلم تسليما كثيرا. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جزاكم الله خيرا.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya saka wa malam da alkhairi.
Okay.
Kada a jada shaykh wa afada. Allah ya saka masa da alkhairi, ya karɓa da gare shi, ya amfana da mu da abin da ya ilmantar da mu. A gurguje, khulasatul qawli dangane da muhadarat ɗin guda uku da malam ya gabatar mana za su sa mu gane cewa addinin Musulunci addini ne na ilimi. Wannan na ƙara zaburar da mu akan cewa lallai wajibi ne gare mu mu tashi mu nemi ilimi. Ba sharadi ba ne sai ka nemi ilimin da za ka zama malami, amma ka kore wa kanka jahilcin abin da ba ka da tsira idan ka jahilce sa. Innal halala bayyin wa innal harama bayyin wa bainahuma umurun mushtabihat la ya'lamuhunna kathirun minan nas. Da yawan mutane ba sani ba, kenan akwai ɗaiɗaiku da sun sani. Me naka? Fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Kar ka yadda ka auka ma wani aiki sai ka san hukuncin Allah a kai. Wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukma Allah fihi. Wannan a dunkule laccocin nan guda uku sun ƙara tabbatar mana da wannan. Addinin Musulunci addini ne na ilimi. Shi yasa Allah ta'ala da ya tashi ambaton masu tsoron shi a cikin bayi, sai ya ce su ne masu alaƙa da ilimi. Inna ma yakhsha Allah min ibadihi ulama. Al-ulama jam'in alim, al-alimu masani, ba dole sai malami ba. Ma'ana wanda ke da sani shi ke jin tsoron Allah yadda Allah yake so. Idan mutum bai da sani sai ya faɗa wa rami, bai san ya faɗa rami ba. Don haka irin su malam asset ne Allah ta'ala ya azurta mu da su. Musamman abin da ya shafi hada-hadar kuɗi, kullum muna cikin ta. Kar ka yadda ka riƙa auka ma abin da baka gane kanshi ba. Abin da yake halas a fili yake ka aikata, abin da yake haram a fili yake ka aikata. Haram ka nisanta, halas ka aikata. Abin da baka gane ba, ka ja tunga ka tsaya, ba sai ka yi ba tukunna sannan ka zo kana neman fatawa. La yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukma Allahi fihi. Formula ce mai kyau, a riƙe ta. Ba sai ka auka ba, kai da kanka abin na ma ƙaiƙayi a rai, kana jin kai anya wannan abin nan ko daidai ne saboda yadda ka ga abin, amma kuma ka auka kana yi. Sannan a zo ana neman hukunci. Yana da wuya mutum ko ya ji hukuncin ya gamsu. Wani sai ya fara neman ƙarin fatawa a wurin wasu malamai, da ya ji wani ya ce, "Eh to ba laifi," sai ya ce ka ji wanda ya san abu.
Yawwa. Ga namu nan.
Eh, ga namu nan. Ai addinin Musulunci sauƙi gare shi. Bayan fa malamai kusan biyar, shida, bakwai sun nuna mashi bai halatta ba, sai ya samu wani malami ƙwara ɗaya, ta yiwu ma bai gane abin ba fa. Amma kuma sai ya ce mishi, "Ai da sauƙi, al'amarin zai yiwu," sai ya ce, "A'a, to kaji." Me yasa? Saboda ya riga ya auka, ya ji zaƙin abu. Kar ka auka tukunna, nemi sanin hukunci. Allah ya taimake mu.
Amin ya.
Allah ya saka wa malam da alkhairi.
Amin ya.
Na tabbatar waɗanda suka halarci waɗannan lakcoci, kai ko na yau kaɗai ka halarta, na tabbatar ka fa'idantu da fa'idoji masu yawa. Akwai abubuwan da dama da za a yi gyara a kansu. Allah ya saka da alkhairi. Sannan wannan na ƙara nuna mana cewa duk abin da Allah ya baka na ilimi ko ƙwarewa, ka amfanar da 'yan uwanka musulmi. Yanzu da malam bai zo ya karantar da mu irin abubuwan ba, da da yawan su muna nan a cikin duhu a kansu. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya tabbatar da cewa wanda Allah ya fi so a cikin bayinsa, ahabbun nasi ila Allah anfa'uhum linnas. Wanda Allah ya fi so a cikin bayinsa shine wanda ya fi amfanan mutane. Kenan kai iya bakin ƙoƙarinka daidai gwargwadon abin da Allah ya azurta ka da shi na ilimi ko na wayewa ko na masaniya, ka amfanar da 'yan uwanka musulmi. Kar ka zama wanda ba shi da alaƙa da amfanar da musulmi, domin wanda Allah ya fi so shine wanda ya fi mutane, ya fi amfanar da mutane. Da haka kuma babu wani wanda a rayuwa za a ce is completely useless and hopeless, babu. Akwai ɓangaren da Allah ya baka wani masaniya ko wani abu da ka iya amfanar mutane, amfanin al'umma ta wannan ɓangaren. Yanzu da malam ya kunshe wannan masaniyar da yake da shi da ilimin da yake da shi ɗin nan, bai zo ya ilmantar da mu ba, da da yawa akwai abubuwan da mu fito a cikin duhu a kansu.
Allah ya saka wa malam da alkhairi, Allah ya karɓar masa, Allah kuma ya ba mu ikon aiki da abin da muka ji na ilimi, don ba jin ba aiki. Wani lokaci gane karatu na da sauƙi, ɗabbaka shi a aiki sai ya zama abu mai matuƙar wahala, musamman idan mutum ya riga ya tsunduma a cikin al'amari. To sai ka nemi taimakon Allah wurin haka, kai ma ka dage wurin nisantar abin da ka san ka gane haramcinsa, sannan ka nemi taimakon Allah kuma ya taimake ka akan shaidan, ya taimake ka akan su son zuciya. Allah ya